Da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. Karin maganar Hausawan da suke cewa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Mafarin lissafin Madridistas, Los Blancos da maki 3 daga mintunan ƙarshe sabon ɗan wasa Carlos Espi. Ɗan wasan da aka biya kuɗin sakinsa mara yawa. Daga Levante ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid, yau ya kasance wanda ya ba Jose Mourinho damar yin nasara ta farko bayan dawowarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tafiyar Manchester United a Premier League abin duba, ya lissafin Carrick bayan ya yi rashin nasara hannun Hull City da suka fito daga mataki na biyu da ci biyu mai ban haushi, abin babu daɗi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spurs, duk da rugurguza kuɗin da aka yi a kasuwar cinikayya da tunanin cewa a wannan lokacin Roberto De Zerbi zai nuna babban tasiri a teburin faɗa, sai suka ce Brentford ta doke su da ci 3-0. Gunners, zakarin Premier League, tun jiya su sun riga sun karɓe maki ukun su. Lonely at the top, Arsenal alphabetically ma su ne a mataki na ɗaya da tazaran maki yawan kwalakwale, wannan ya ba su kyakkyawar dama. To amma idan aka buga tamburan fara wasanni, bari na fara yin magana akan wasan Madrid kafin na tsallaka ne batu akan mutanen Old Trafford. Mun ga tasirin mabambantan 'yan wasa, daidaiton bayan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid da yake bata matsala bayan lokaci masu tsayi, ina ganin Jose Mourinho ka iya fito musu da kyakkyawar dama. Domin cewa a wannan lokacin da tafiyar da Real Madrid take, idan ka duba tasirin ɗan wasa Konate a wasan da suka fafata yau su da Espanyol. Ɗaya daga cikin 'yan wasan bayan da suka nuna babban tasiri, shi kansa Dean Huijsen ɗin ya nuna kansa, amma magic ɗin Arda Güler ya kasance a bayyane, wannan wani babban tasiri da zai zama abin duba. Haɗakar daidaiton tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, da alamu Federico Valverde defensive midfielder Jose Mourinho zai maida shi kenan, tambaya ku za ku bani amsa, amma kasancewar Bernardo Silva cikin tsakiyar zai ba su kyakkyawar dama. Wani ɗan wasan da zai iya koma tsakanin defendu biyu ya zama tempo controller ɗin da zai karɓi ƙwallo domin samun daidaito. Daidaiton gaban har yanzu shine zai zama abin duba. 140 ɗinsu ta shigo a canji, ta ma yi ƙoƙarin ta nuna wani babban tasiri. Wakilan Mbappe ya juya da ƙwallo, Carlos Espi shi ya sa ƙwallon nasara ta ba su kyakkyawar damar kasancewa masu riƙe da maki 3. To amma kafin na ƙare batun, sai ne magana akan Jude, wanda shi ya samar da ƙwallon farko da kyautan man of the match karon farko a wannan lokacin cikin sabuwar kaka. Mu tsallaka Premier League, sai ne batu akan Manchester United. 11 farkon Michael Carrick ta zo da abun tambaya, ina dalili rashin dan wasa Benjamin Sesko cikin 11 farkon da zai kasance an yi amfani da crossing domin wuce abokanan hamayya wajen samar da ƙwallo. Daidaiton tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United har yanzu akwai abin tambaya. Bruno Magnifico Fernandes bai samu wani babban tasiri ba daga tazarar samar da ƙwallo ko kuma ba da wasu muhimman kwalakwalan. Idan ka ɗauko abin zai kasance abin tambaya, ya makomar Manchester United a kakar wasa ta bana? Mai horaswan ya maganti ya ce yanzu aka fara da sauran tafiya, wannan ba zai kasance abin ciwon kai ba, akwai lokutan da su buƙaci samar da kyakkyawan gyara, yanzu ma za a fara tafiyar a gasar Premier League. Gunners zai sun riga sun riƙe maki ukun su cif da ƙwallon su uku, lonely at the top, wannan zai kasance babban nasara. Abin duban ma sun tafi da clean sheet. To dama me abin ban mamaki ga waɗanda ke riƙe da kambun kuma mafi daidaitar ƙungiya a Premier League yanzu? Ba wani abin shakku ba ne ba idan Arteta ya sake nuna wani tasirin. Roberto De Zerbi da ake sa ran a ga yayi wani abin, sai mu ce mu ba su lokaci kalilan domin ƙara sanin juna idan tafiyar ta fara nisa. Sabbin 'yan wasan da ya kasance cikin ƙungiyar, wani tasirin da zai zama abin duba idan an fara manyan-manyan wasanni. Duka dai a wannan rana abubuwan da su zama abin kallo a manyan-manyan league da aka fafata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern ta tafi da kofi, za mu iya cewa sabon ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Morocco Saibari ya tsira da kofin da zai zama abin duba daga lissafin wasannin farko. In dai ka je Bayern Munich daman zaka tsira da wannan. Mun ga ɗan wasan da ake ce masa Trophyless ma ya dawo trophy player. Sai mun haɗe da ku a comment section, ina makomar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho? Ina makomar Manchester United a kakar wasa ta bana har ma da UEFA Champions League? Amma kafin nan, ku sauke manhajar Free Data App domin samun data mai inganci da sauƙi. Za ku iya yin duba a comment section, na ajiye muku link wanda zai taimaka muku zuwa Play Store domin sauke wannan software. Sai an jima.